أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله لله، والحق ما جاء به كتاب الله، وما الهدي إلا من عند الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka wanda yake da suna Durus wa Hikam min Aqwali Sheikh radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake zuwa mana kowane sati daga Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya a ƙarƙashin wannan feji mai albarka, Mu'assasatul Anwar a Tariqat Tijaniya. Idan 'yan uwa suna biye da mu a satattaki ko sati 2 da suka gabata, mun gudanar da maudu'ai a cikin wannan littafi mai albarka wanda Sheikh Umar ibn Suleiman As-Senegali Al-Khawlaki ya wallafa shi, wanda littafi ne da ta'asisan an wallafa shi ne akan abin da ya shafi hikimomi da darussa da aka tsamo daga cikin maganganun Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yau cikin yardar Allah maɗaukakin sarki za mu ci gaba da abin da muka ɗora a kai na bayanai da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake yi, wanda hikimomi na shari'a cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma abin da ya shafi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, yau za mu tattauna kan abin da mai littafi ya yi masa take da cewa hifzul ukhuwa, wato abin da ya shafi kare haƙƙi na ‘yan uwantaka tsakanin ‘yan uwa musulmai. Wannan Allah maɗaukakin sarki ya ce, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Allah maɗaukakin sarki ya ce lallai su muminai dama dai ‘yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku kuma rinka ƙoƙari kuna gyara tsakanin ‘yan uwantakar da Allah ya yi a tsakaninku. To anan Allah ya saka wa Shehu da alkhairi, malam yace Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi bayani. Shehu yace al-ukhuwatu ala qismaini, ita dai ‘yan uwantaka, wannan ‘yan uwantaka da ake magana din da Allah maɗaukakin sarki yake magana a kai, to ita wannan magana, ita ‘yan uwantaka ɗin nan ta kasu kashi biyu ne, ta kasu gida biyu, kuma ga ta kamar yadda Shehu ya faɗa. Abu na farko, Shehu ya ce akwai ismun ala sabili sayyidina Musa wa Harun alaihi salam, wato akwai kashi na biyu, na farko, wanda ya ta'allaka, ya rataya da irin ‘yan uwantaka wacce take tsakanin Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi salam. Wannan irin nau'i na ‘yan uwantaka ita ce wato irin ‘yan uwantakar da take nuna baka neman komai a rayuwa da zai zamo maka na alkhairi face kana so a ce ɗan uwanka ya samu irin wannan alkhairi ɗin. Idan mun ɗauka, Shehu ya kafa hujja da ayoyin da Allah ya kawo cikin Alƙur'ani game da kisar Annabi Musa, lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa zai tura shi zuwa ga Fir'auna, sai Annabi Musa yake faɗa kamar yadda Allah ya bada kisar, yake cewa fa arsil ila Haruna, yake roƙon Allah maɗaukakin sarki cewa Allah maɗaukakin sarki ya aika zuwa wajen Annabi Haruna ɗan uwansa, ya zamo an yi wannan aike tare da shi. Har ma inda Allah maɗaukakin sarki yake bayarwa cikin kisar Annabi Musa a wani waje cikin Alƙur'ani yake cewa Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basiran. Annabi Musa yake cewa ya Allah, ka nemo a nemi wato ɗan uwana Annabi Haruna a shigar da shi cikin wannan aiki na addini, cikin wannan aike da kai mini ya Allah, kuma dan a ƙarfafa gwiwa na da shi, kuma dan ya zama muna yawan yi maka tasbihi, dan tasbihin mutum ɗaya yafi na mutum biyu, zikiri kuma wa nazkuraka kasiran, kuma zikiri na mutum ɗaya yafi zikiri na mutum biyu. So wannan yana nuna maka cewa 'Yan uwantaka irin ta Annabi Haruna da Annabi Musa ita ce irin 'yan uwantakar da ake so mutum ya zauna a kai, ya zamo kamar fassarar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Anan Shehu yake cewa wa nahnu nakunu ma'a ikhwanina ka Musa wa Haruna. Mu Tijjanawa abin da ake so mu kasance a kai ta gurin nuna ‘yan uwantakanmu da juna shine mu zamo kamar irin ‘yan uwantaka na Annabi Musa da Haruna. Duk wani alkhairi da kake so ya same ka, to kai fatan wannan alkhairi ya samu ɗan uwanka a duk inda kuke da shi. Nau'in ‘yan uwantaka na biyu kuma shine kamar yadda Shehu ya ce wal ukhuwatu saniya Yusufu wa ikhwatuhu. ‘Yan uwantaka kashi na biyu kuma shine wato ‘yan uwantaka irin na Annabi Yusufa da ‘yan uwansa, kamar yadda ‘yan uwansa suke gaya wa mahaifinsa cewa iz qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Lallai Annabi Yusufa da shi da ɗan uwansa babanmu ya fi nuna musu soyayya, saboda kuma gashi mu ne manya, mu ya kamata ya zamo mu aka fi gwadawa soyayya sama da su. Shehu ya ce wannan ya kai su suka ci gaba da aikata abubuwa wanda kamar yadda dai muka sani, kamar yadda kisar ta zo a cikin kisar Annabi Yusuf alaihi salam, ya zamo sun aikata ababen da suka aikata gwargwadon hali da suka aikata, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ya fitar masa da saƙo gwargwadon ya fitar da matsayin Annabi Yusuf ɗin. Daga baya yanda suka dawo su ‘yan uwan da kansu suka dawo suka gane cewa lallai su ne suke kan kuskure, har ma inda Allah Maɗaukakin sarki yake hakaito mana cikin ita sura ɗin yake cewa yanda suke cewa ya abana astaghfir lana zunubana inna kunna khati'ina. Ya babanmu ka nema mana gafara akan zunuban da muka aikata bayan ka mana bayani akan abin da muka aikata da Annabi Yusuf, muka ki jin maganar ka, muka ki bin abin da ka faɗa, lallai mun kasance masu kuskure. Yake cewa in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wa nahnu kazalika idza akhtana fa alimna annana ala khata'in falnarji ila Allah bitauba. Shehu ya ce to haka nan mu ma yayin da muka samu kanmu a hali na kasancewar mu mun aikata wani abu na kuskure, to sai mu koma wajen Allah Maɗaukakin sarki mu tuba zuwa gare shi. Wannan ya zamo mun yi hali na ‘yan uwantaka irin na ‘yan uwantakan Annabi Yusufa da ‘yan uwansa sauran ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam. Wannan shine abin da Shehu ya kawo ya tattauna ko hikinkimu da Shehu ya fitar cikin waɗannan ayoyi da suka shafi kisar Annabi Musa da kuma kisar Annabi wato Annabi Yusuf alaihi salam. To nukuda ta gaba ko mu ce babi na gaba da malam yayi magana kai, ya ce ga wasu maganganu, ya ce min aqwali shaykh fi husnil khuluqi, wasu maganganu daga cikin maganganun Shehu radiyallahu ta'ala anhu dangane da abin da ya shafi husnul khuluq, wato kyakkyawan hali. Allah ya ce Shehu malam ya buɗe babin da cewa Allah madaukakin sarki yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah yana cewa ya Annabi Muhammadu sallallahu alaika wa sallama, lallai kai ɗin nan kana kan ta'adu, kana kan wasu halaye masu girma. Duk abin da aka ce maka yana da girma a wajen Allah, to girman shi ba zai misaltu ba a wajen mutum. Yace alim allamana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jami'al ulumi az-zahira wal batina, walakin Allah madahahu bi husnil khulqi. Kana sallallahu alaihi wa sallama yaqulu addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Shehu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana dukkanin, ya sanar da mu duk wasu ilimai na zahiri da na ɓoye. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cewa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama cewa addab shine ya ba shi kyawawan halaye, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fassara wannan a ainihin aya din wa innaka la'ala khuluqin azimin da a wani hadisinsa da yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na ni shine ya ladabtar da ni, ya tarbiyyantar da ni irin tarbiyyar da yake so ya ganni a kai, fa ahsana ta'dibi, kuma Ubangiji na shine ya kyautata mini irin tarbiyyar da ya bani. Now a nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba ga irin adabi ɗin, adabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya daga wajen Allah Maɗaukakin sarki shine kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa masa a cikin wannan aya. Allah yake ce masa: khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Khuzil afwa, ya manzo Allah, kayi riko da yin yafiya, kayi riko da yin yafiya, kuma ka riƙi yin umarni da aikin alkhairi. Sa'annan kuma abu na gaba, wa a'rid anil jahilina. Duk lokacin da ka zo kai magana kana kiran mutane akan addini, sai ya zamo wasu jahilai a gefe masu wauta suna yin maganganu da ba su da alaƙa da abin da kake faɗa, to maimakon ka ma tsaya kana ba su ansa, kawai kau da kanka, ka rabu da su. Wannan ita ce tarbiyyar da Allah Maɗaukakin sarki ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna fatan Allah Ubangiji ya tsayar da mu a kanta. Now, Shehu radiyallahu anhu ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tarbiyya. Saboda haka ne ma wata rana da aka tambayi Nana Aisha radiyallahu anha, aka ce mata menene halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya annabi yake? Sai ta ce kana khuluquhu alquran, ko kana khuluquhu alquran, wanda ka fassara a cewa halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sune alqur'ani, kamar yadda mun yi a cikin darussanmu na baya cewa annabi sallallahu alaihi qur'anin iri biyu ne, akwai qur'anan matluwan wa qur'anan majluwan. To qur'anin da ake karantawa shine normal qur'ani da muka sani, alqur'anul majlu shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Nana Aisha tace khuluquhu alqur'an, halayensa, ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallama shine alqur'ani. Daga cikin irin wannan ladubba da kyawawan halaye da Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallama, Shehu yake cewa shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya tashi zai yi magana, idan ɗaya daga cikin sahabbansa ya aikata wani abin da bai dace ba, yana so ya yi wa'azi, to annabi sallallahu alaihi wasallama ba fahashi bane, ba la'ani bane. Abin da yake yi in ya tashi sai ya ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza wa kaza. In ya tashi sai ya ce wai kan me yasa ne wasu mutane suke aikata kaza? Ba zai ce me yasa wane ya aikata kaza ba, don me? Ya ce don a sitirta sunan shi. Ya ce wa wannan wa haza min babi sitr, wannan yana ɗaya daga cikin babi na ka sitirta halin mutum. Shi yasa a Larabawa suke cewa annasihatu bainal mala'i fadihatun. Ka yi wa mutum nasiha a cikin mutane, ka faɗi sunan shi, ka ce wane ya aikata kaza da kaza da niyyar kai masa nasiha, wannan fadiha ce, kamar tona asiri ne. So shi yasa ma wani mawaƙi yake cewa taghammadni bi nushika fin firadi wa jannibni nasihata fil jama'a, fa inna nusha bainan nasi naw'un min at-tawbihi la arda istima'a, fa in khalaftani fa adai fa asaita amri fala tajza idza lam tu'ta ta'a. Yake cewa idan za ka yi min nasiha, to ka yi min nasiha ni da kai, kira ni gefe ka ce min wane kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ɗin nan matsala ne iri kaza, a gyara shi, in an gyara shi za a samu mafita. Idan ka yi haka to shikenan. Ya ce mai fa inna nusha bainan nasi nau'un min at-tawbihi, domin ka yi wa mutum nasiha a cikin mutane, ka fito fili kana ƙoƙarin yi masa nasiha, kana faɗan sunan shi yayi kaza yayi kaza, nau'i ne na tozartawa, ni kuma ba zan yarda in saurare shi ba. Mai mawaƙin ya ce fa in khalaftani fa asaita amri, idan kuma ka saba al'amari na da na ce maka ka yi min nasiha a ɓoye ka ƙi yi, to kada ka ji haushi idan ka yi nasihan na ƙi maka biyayya. So ma'ana dai wannan hali ne daga cikin halayen manzo Allah, kuma yana ɗaya daga cikin ɗabi'u na ladabtarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora annabi sallallahu alaihi wa sallama a kai. Har yanzu daga cikin irin wannan babi ɗin na asitirta abu, in mun lura akwai sahabbai guda uku a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fita da suka zauna a gida basu tafi wajen yaƙi ba tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda Allah madaukakin sarki yake faɗa kansu cikin suratul Tauba: laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum, har zuwa inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ala salasati allazina khulifu Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa Allah madaukakin sarki ya karɓi tuban waɗannan mutum uku. Su ma Allah ya musu tuba waɗanda suka wato zauna a gida ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yaƙi ba, tare da suna da ikon zuwa, tare da suna da ikon su bi Annabi wajen yaƙi ba su bi shi ba. To Allah maɗaukakin sarki ya yi musu yafiya, amma da Allah ya tashi bai ce Allah ya yi wato ya karɓi tuba akan wane da wane da wane da wane ba. So kaga koyarwan Allah ce, domin da an faɗi sunansu duk da cewa an yi musu tuba ɗin, to da zai zamo kaman an samu fadiha, zai zamo an samu ɗan wata naƙisa da sauran mutane za su rinka ganin su da ita. Kuma kaga Alƙur'ani littafin Allah ne, littafi ne da Allah ya yi shi, shine littafi na ƙarshe wanda daga shi babu wani littafin Allah bayan shi. So yana nan ila qiyamis sa'a, duk wanda ya zo ya karanta sai ya karanta wannan guri da sunan su balo balo yanda Allah ya faɗa. To amma saboda suturtawa daga cikin sunnonin Allah maɗaukakin sarki, sai ya zamo Allah maɗaukakin sarki ya suturta sunan su ɗin. Kuma abin da Allah ya ɗora manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kenan, ba ma mutane kaɗai ba. Allah maɗaukakin sarki, saboda Larabawa suna da wata al'ada, duk lokacin da aka faɗi wani abu, ko da mutum bai fito fili ya gwada maka ba, to amma zai rinka ganin kamar wata naƙisa ce a tattare da kai. Wanda wannan Allah maɗaukakin sarki ya sa ko yatsar hannunka da Allah maɗaukakin sarki ya tashi wato ainihin yi maka ya dan ya nuna maka suturtawa irin na Allah, Allah maɗaukakin sarki sai ya ce yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, sukan sanya ‘yan yatsunsu a cikin kunnuwansu yayin da aka zo yi musu wa'azi da sauransu dai, kisar Annabi Nuhu da mutanensa. Now, Allah maɗaukakin sarki ya san cewa yatsu dukansu in an dunkule yatsun hannun mutum ba za su shiga cikin kunne ba, amma don kada ya zamo mutum ya ji a ransa ita wannan yatsa ‘yar manuniya sababa ɗin da ake saka ta a cikin kunne, an ambaci sunanta Alƙur'ani a matsayin saka ta a cikin kunne wani abu ne mai laifi mutum ya ɗaura wa kanshi, sai ya zamo Allah sai ya suturta ita ma sunan yatsar. Kaga wannan ma wata hikima ce daga cikin hikimomi da Allah maɗaukakin sarki ya bar wa kanshi ya kuma koya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama, wanda mu ma yana da kyau mu suturtu da shi, mu sufantu da shi. Afwan, hikimar da ta sa kenan Shehu ya kawo abin cikin bayanansa. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da cewa yana bayani akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma'a ashabihi faqala sallallahu alaihi wasallama ya'ti wahidun wa huwa min ahli aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbansa, har yanzu dai akan babi na suturtawa din. Annabi yana zaune da sahabbansa sai yake cewa da su ya'ti wahidun, wani mutum zai zo, wa huwa min ashabil janna, wannan mutum in ya zo yana ɗaya daga cikin yan aljanna. Fa ata Abdullahi ibn Salamin, sai sayyidina Abdullahi ibn Salam ya zo. Walamma kharaja Abdullahi ibn Salamin tabi'ahu ba'du ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila darihi yata'ajjabuna minhu wa yas'alunahu ayyu amalin ya'malu hatta shahida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alaihi wa bi annahu min ahli aljanna. Sai bayan ya fita daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai sahabbai suka bi shi, sai suna mamaki suna tambayan shi, wai shin wani aiki ne kake aikatawa ya Abdullahi ibn Salamin, da ya zamo cewa har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka shaida cewa kai dan aljanna ne? Abdullahi ibn Salamin da ya tashi ba su ansa, ya ce ni gaskiyar magana ba wani aiki da nake aikatawa wanda ku ba kwa aikatawa, amma sai dai ina da wata ɗabi'a ƙwaya ɗaya. Ɗabi'a ta ɗaya ita ce shine ni ba na yadda rana ta fito ba wai akwai wani tunani mummuna ko hikidu ko hassada ko wani mummunan tunani a raina a game da wani daga cikin musulmai, babu. Sahabbai suka ce to ai babu makawa wannan shine abin da ya jawo maka wannan matsayi, domin mataki ne da kaɗan ne daga cikin mutane suke iya ricin wannan mataki ɗin da ka faɗa. Ya zamo ka kwana a ranka baka tunanin kowa, baka jin haushin abin da wane yake da shi, baka jin baƙin ciki akan wane yana da wani abin da baka da shi. A wannan kaɗan ne daga cikin mutane suke samun haka. Shi yasa ma wani Mawaƙi yake cewa: da'il maqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyal bali, ma baina ghamzati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Yake cewa ka ƙyale ababe da Allah ya kaddara su, su rinka gudana akan yanda Allah ya kaddara su. Kada ka kwana a cikin zuciyarka da ɗai face zuciyarka tana wanke, baka tunanin kowa. Domin me? Ma baina ghamzati ainin wa intibahatiha, tsakanin mutum ya rufe idonsa ya buɗe, yughayyiru Allahu min halin ila halin, Allah yana iya canza abu daga wani hali ya koma wani hali. So a nan yana nuna maka cewa wannan daga cikin halaye masu kyau da suke jawo wa mutum darajantawa, ya zamo mutum ya zamo baya kwana da tunanin mutane a ran shi. Baka kwana da tunanin mutane a ranka ma, kai ma hankalinka ma sai ya fi kwanciya, sai ka fi samun nutsuwa cikin zuciyarka. To alhamdulillahi, Shehu radiyallahu ta'ala anhu, za mu ƙara nukuta ɗaya saboda duhu ya yi yanayin ɗan ruwa da iska a nan. To amma alhamdulillahi ta'ala ala, Shehu radiyallahu anhu yana cewa: nahanu naqtadi bi sayyidina al-Hasan al-Basri atahu namimun faqala lahu. Shehu ya ce ya kamata mu ɗauki aya. Dama amfanin kowace kissa ko a cikin Alƙur'ani, in Allah madaukakin sarki ya kawo kissa, to yakan kawo ta ne sai ya ce: inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Ai wannan kissa din akwai abun lura a cikin ta ga duk wanda yake tsoron Allah. Now a nan abun lura a cikin wannan, Shehu ya ce wata rana Hassanul Basri wani mutum ya zo masa da annamimanci da gulma, ya ɗauko wata magana akan wani mutum ya zo ya kawo masa, yake cewa da shi: wallahi wani wane yana cewa da kai Allah ya la'ance ka, ya yi maka kaza, ya yi maka kaza. Sai Hassanul Basri ya tambayi wanda ya kawo wannan labari a ƙarƙashin in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in mutum ya zo muku da labari, musamman ma mummunan labari, kafin dai ku yi acting a kai, to ku yi ƙoƙari ku kafa hujja, ku tambaya, ku yi bincike. Sai ya ce masa: a ina ne kam ya gaya maka wannan abin da ya faɗa maka ɗin ne? A gidanka ne ko a gidan shi? Ya ce a'a, a gidan shi ne. Ya ce to menene ya kai ka gidan shi kai har ka je ka ji wannan magana? Ya ce mun je walima ne a gidan shi, sai ya zamo yake faɗan wannan magana. Sai ya ce a wajen waliman nan kan nau'in abinci kala nawa ya kawo muku? Ya kawo muku abinci? Ya ce ya kawo abinci har kusan kala ɗai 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 har guda takwas. Ya ce to an ci abinci har kala takwas. Ya ce to amma yanzu kai fi sabilillahi, a cikin nau'e-nau'en abinci kala takwas da ya kawo maka kuma duka ka ci, baka iya ji a ranka cewa ka ɗauki labarin ɗaya daga cikin waɗannan nau'e-nau'en abinciccikan ka gaya min ya zamo ka faɗi abin alkhairi a kan shi ba, sai magana ɗaya da ya faɗa cikin maganganunsa ka ɗauko magana ɗaya amma ka iya ɓoye alkhairansa ƙwaya takwas. Saboda haka ka tashi ka bar inda nake, ba na buƙatar jin maganarka. Shehu ya ce to ya kamata mu yi koyi da wannan. Abu na ƙarshe shine Shehu yake cewa: wa nahnu kadhalika idza ata ilaina wahidun wa bada al kalama fil akhi ma la yanbaghi falnatrudhu qabla an nasma'a minhu al kalama. Shehu ya ɗora mu akan wannan mutijanawa, ya ce haka nan ma mu ma abin da ya kamace mu, duk lokacin da wani ya zo mana ya fara kawo mana magana mummuna akan ɗan uwansa ko wani ɗan uwa daga cikin ƴan uwanmu, ƴan uwa musulmai, musamman tijanawa, ya fara kawo maka magana akai, to abin da za ka yi kawai ka ce ya tashi ya tafi. So, hikimar da ta sa Shehu yake cewa mu yi riko da wannan shine duk mutumin da ya zo ya ɗauko wata maganar wani ya kawo maka, kai kuma ka goya masa baya, ka goyi bayan shi akan wannan magana ɗin, to abin da zai faru shine duk lokacin da ya kawo maka wannan magana ka karɓa, to yanda ya ɗauki maganar ka, ya ɗauko maganar wani ya kawo maka, to insha Allahu ta'ala tunda halinsa ne ya zamo hammazin masha'in binamimin, to kai ma fa zai ɗauki maganar ka ya kai wani guri ya faɗe ta. Saboda haka yayin da ya zamo baka so mutum ya ɗauki magana ya kai wani guri ya faɗe ta, to in ya zo yana so ka saurare shi akan wata mummunan maganarsa akan wani, sai ka ƙi bashi dama. Yayin da ya zo maka da mummunan zance, sai ka ce a'a wane, a kai kasuwa a kai gaba. To da fatan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ‘yan waɗannan kalmomi da muka faɗa su amfani ‘yan uwanmu musulmai, musamman waɗanda suka zamo cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah ka sanya mu daga cikin ‘yan uwa waɗanda za su zamo idan sun ji magana za su duba abu mai kyau daga cikin maganar su faɗa, ba wai wane ne yake faɗan maganar ba.
Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da waɗannan kalmomi, ya kai rayuwar mu zuwa sati na gaba domin mu ci gaba da gudanar da wannan shiri albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.